Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina nabina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'an bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin gire ido ta sama da ta ƙasa. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 67, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa gira ta sama da ta ƙasa, ga abin da yake fasara, yake cewa duk wanda ya mafarkin ya ga gira ta sama da ta ƙasa, to lallai haƙiƙa zai samu kuɓuta daga dukkan abin da zai sa zuciyarsa ta yi zafi. Kuma lalle wannan abun godiya ne ga dukkan mutane, musamman mata. Idan mace ta yi mafarkin gira idanta a cikin mafarki, za ta ƙara kyau, za ta ƙara farin jini, za ta ƙara kwarjini, saboda yawanci sukan yi ado da ita. Idan mutum ya mafarkin gida ido wani lokacin ya ga akwai ƙuraje ko wani abu da zai munana, abun baƙin ciki ne zai same shi, Allah ya sauwaƙe. Mai yiwuwa ƙila ma a yi mai rauni a daidai wannan wurin, ko kuma wani abu na cutarwa ya same shi. Kai, girar ido ta sama da ta ƙasa ba ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin nan, shekarunsa, ɗabi'a, al'ada, addini, da yanayin yanda yake da zamanin da yake da kuma guraren da ya mafarkin. Dan wani zai tambaye ka mafarki, wani ma ya shekara 20 da yi. Ka kila mewa a lokacin da yanzu kila akwai bambanci, kila mata ba sa yin ado da watan gira ido ta sama da ƙasa kamar yadda suke ƙarawa a yanzu. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.